الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد, ‘yan uwa, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada muna, ya nuna muna wannan rana mai albarka wanda muke haɗuwa da waɗannan huskoki masu albarka ba don komai ba sai don karanta wannan littafi mai alaƙa ta kai tsaye da littafin Allah Alƙur'ani, shine Kitabu Shatibiyya, Hirzul Amani wa Wajhut Tahani na Imam Abul Qasim Ash-Shatibi Al-Andalusi Ar-Ra'ini. In ba manta ba, jiya mun ƙarasa karatu ne a babul hamzataini min kalima. Yanzu za mu tashi babul hamzataini min kilmatain ko min kalimatain. قال الإمام الشاطبي: وأسقط الأولى في اتفاقهما معا إذا كانتا من كلمتين فتلعلا، كجاء أمرنا من السماء إن أولياء أولئك أنواع اتفاق تجملا. To wannan babi zai mana magana ne akan wancan da aka yi, ya ce wa tashil ukhra al-hamzatayn bi kilmatin sama. Wannan kuma sai ya ce wa asqata lula fi ittifaqihima ma'an idha kanata min kilmatayn fatal'ala. Zai magana ne akan alhamza guda biyu amma a cikin kalmomi daban-daban. Ya ce wa asqata lula fi ittifaqihima ma'an, kaga babu bambanci da hamzatain kalma da su ma fi ittifaqihima ma'an. To amma sai ya bayyaze, ya ihtirazi, ce idza kanata min kilmatayn. Wato nan asqata fa'ilin, wato abin da fi'ilin fatal ala ne, ai asqata fatal ala في اتفاقهما، أسقط الأولى فتى على، أسقط فتى على الأولى في اتفاقهما معا إذا كانتا من كلمتين فتى على، إذا كانتا من كلمتين. Wato wane ne fatal ala? Abu Amr al-Basri, shi ake cewa fatal ala, ko shi ya ce fawaliduhu ala. Fawaliduhu ala shine fatal, fawaliduhu ala. Yace to ya isqati anan, kun ga can tasiri aka ce, to sai zannan isqati yayi magana. Nan canjin da hamza ke samu ya bambanta da wancan na wannan na fi kilmatain. Wannan kaga fi kilmatain, fi kilmatain ya ga koma isqati. Abu Amr al-Basri, ahlus sama'in ne ake ta magana har yanzu. Da ga Abu Amr al-Basri ne ya cikin ahlus sama har yanzu dai, ahlus sama su ne ke canza, ba su canza yanayin su ba. To sai amma yanzu nan wurin sai za ka samu bambanci. Shan ahlus sama gaba ɗaya ittafaqu, ittafaqu. To nan kuma sai nan ma ittafaqu, amma kuma kowa da irin nashi. To akwai mazahib guda uku. Sai har kawo mazhaba ta farko ta isqati, yace asqatal ula bi ittifaqihima ma'a. A wancan ga hamzatain min kalma wace ce ake tasiri? Ukhra. Amma ne yace al-ula, asqata al-ula fi ittifaqihima ma'an idza kanat min kalmatayn fatal ala. Shi ta farko ke isqati, yace ka ja amruna, kaga a jaa amruna, kaga maftuhatayn ne. Minas sama'i, minas sama'i, minas sama'i in kuntum sadiqin. Kaga minas sama'i, kaga ittafaqa. Awliya'u, awliya'u ulaika. Kaga an samu madmuma ba'da mai madmuma, wanda ita da kada ce ma cikin Qur'ani, madmuma ba'da madmuma. To yace ulaika anwa'u ittifaqin tajammala, wa'annan sune waɗanda wato nau'uka na ittifaqi. Kaga can ya ce cikin wannan ya ce wa adrubu jam'il hamzatayn thalathatun a anzarta am lam a inna unzila. To amma da sai ya ce ulaika anwa'u ittifaqi, wato in sun samu ittifaqi ga suna an samu maftuha ba'da maftuha, maksura ba'da maksura, madmuma ba'da madmuma. Kaga ittafaqa, ita tajammala da aka kasa su haka wato. To Abu Amr al-Basri duk wannan yadda yake karatun shi yana isqati, yace misali minas sama'in, misali Min as-sama'in, ko kuma falamma jaa amruna, falamma jaa amruna awliya ulaik, awliya ka kenan. Wato maddar da za kai kaga madda ce ta munfasil, ta tashi daga maddar mu'adda, saboda ita alhamda da ke sa ta zama jaiz wajib muttasil an riga an isqatin ta. To shine ta asqat Abu Amr al-hamzat al-ula min hamzatay al-qat'i al-mutalasiqatayn fi kalimatin halata waslihima. Abu Amr al-Basri ya yi isqatin alhamza ɗaya daga cikin hamzozi na qat'u wanda an haɗe da juna a cikin kalma biyu, ba guda daga guda sai guda, sannan zai sada bi sharti an takuna muttafiqatayn fil haraka. Sharti Abu Amr al-Basri ta zama muttafiqatayn, kamar jaa amruna min as-sama'i inna ko kuma awliya'u ulaika. Yace walau fi harfi madd alladhi qabla al-hamzati al-ula al-qasr wa tawassul. Ga wato harafin alhamza na farko yana da alqasru wa tawassul. Saboda mi? Idan ka ɗauki fuskar qasru, wato za ka ɗauki cewa ai ta kuma kamar maddul badal, kamar maddul da ya ce, saboda an cire alhamza din. In kuma ka ɗauki fuska ta tawassul, za ka ɗauki cewa ai ko da an isqadin ta, to akwai wanda yawa athar ɗin ta wanda zai sa sai za a ɗan jaɗi. Saboda kana karatu da qira'a Duri Abi Amr ko qira'a Susi, riwaya Susi ko riwaya Duri Abi Amr, qira'a Abu Amr al-Basri, to haka za ka karanta, ko kai qasr ko kai tawassul. Yace wa dhahaba ba'd ahli al-ada ila anna al-hamzata al-mahdhufa hiya ath-thaniya. Yace wani ɓangare na ahli al-ada sun tafi akan cewa ai alhamza da aka shafe ta biyu ce ba ta farko ba. Walakin al-jumhur ala ikhtilafi dhalik, ya ala khilafi dhalik. Yace jumhur sun tafi akan cewa anna al-hamzata hiya al-mahdhufa hiya al-ula, kama ashara ila dhalika an-nazim wa asqata al-ula. Shi ga mazhab Imam Shafi'i, tariqa Shatibiya, ya tafi akan cewa alhamza da aka shafe ta farko ce, shi yasa cewa asqata lula ay ula alhamzatayn. In mun bace wannan ko mun ji huska ta farko tawa ta Abu Amr al-Basri, shine isqati. Sai ya ce wa Qalun wal Bazzi fi al-fath wafaqa wa fi ghayrihi kal ya wa kal wawi sahala wa fi as-su'i illa abdala thumma adghama wa fihi khilafun anhuma laysa mughfala. To ga huska ta biyu nan. Yace wa Qalun wal Bazzi, kun ga ahlu sama Abu Amr ya hita isqati yake, to sai an ga doko su sauran ahlu sama da wane suka rage?
Nafi.
Nafi da Ibn Kathir. An ga ɗauki rawayan farko na kowa, rawayan farko na kowa daga cikin su. Wa rawayan farko na Nafi Qalun, wa rawayan farko na Ibn Kathir. To sai aka ɗauko su ce wa Qalun wal, sai aka ɗauko sai suka ɗauki mazhaba guda su kuma. Yace Qalun wal Bazzi fil fath wafaqa. Qalun da Bazzi sun yi ittifaqi da Abu Amr ga maftuha, ga maftuha kawai. Shi ya ɗauki, shi Abu Amr ya ce ya Abu Amr asqata lula fi ittifaqihima, maksura maksura ba'da maksura, madmuma ba'da madmuma, maftuha ba'da maftuha. To amma Bazzi da Qumba, Bazzi da Ibnu da Qalun sun wafaqa masa ga maftuha kawai. Waye sai an maftuha ja amruna. Yace wa fi ghairiha, ga wanda ba maftuha ba, kaliya wa kalwawi suhila, suna yin tashilin su. Kaga huska ta nawa kenan? Huska ta biyu tasu. Huska ta farko suna tare da Abu Amr Basri, huska ta biyu suna yin tashili ga wanda ya zama mujanisatun bil kasra, su yi mata ya, wata zama mujanisatun bil dhamma, su yi mata waw, kaliya wa kalwawi suhila. Sai ya ƙara ce wa bisu'i illa abdala thumma adghama, su'i illa, wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'amaratun bisu'i illa. Kaga ai micece? Maksura ce ba da maksura, mi a ka'ida su yi tashili. To sai ce to abdala, nan ba tashili za su yi ba, ya cire ma wannan, ya hita da ka'ida su. Yace wa bisu'i illa abdala, na ibdalin da yake ni ba wai ibdali na abin da ba, ibdalin da yake ni ayi ibdalin haraka, su ce suwi suwi, sannan thumma adghama, wawun ne za a ibdalin wannan alhamza, za a ibdalin ta koma wawu, a ce suwi. To idan aka yi ibdali kuma sai adghama, sai idgami, sai idgamin wawu cikin wawu kenan, suwi. An fahimta ko? Yace wa bisu'i illa abdala thumma adghama, sai a ce bisuwi gawa ga Qalun da Bazzi. Yace wa fihi khilafun anhuma laysa mughfala.
Akwai saɓani da gare su suwa kenan Bazzi da Qunbul, wanda wannan khilafin laysa muqfala, ba kullalle ba ne, budadde ne, kowa ya san shi, za'i kowa ya san da shi, wadih ka shamsi fi rabi'atin nahar. An fahimta ko? Da shine ya ce anna Qalun wal Bazzi wafaqa Aba Amr ala isqat al hamzah al ula min al maftuhatayn nahwu jaa ahadukum, jaa ahadukum ma al qasr wa tawassut fi al alif allati qablaha. Ha? Idza hatta idza jaa ahadakum al maut, jaa ahadakum, hatta idza jaa ahadakum al maut, kai dai hatta idza jaa ahadakum al maut. Yanzu kai qira'a Abu Amr al-Basri, kai riwaya Bazzi, kai riwaya Qunbul. An fahimci wannan ko? Yace wa fi ghairihi kal ya wa kal wawi suhila, ay anna Qaluna wal Bazziyya lahuma fil ula min al hamzatayn al maksubatayn tashiluha bayna al hamzati wal ya. Haula'i ana magana ula, ka kumanta dan ya ce asqata lula, har yanzu sai yake magana. Saboda tasirin za a yi ba ga wancan na hamza mai kalma, ana tasirin athaniya, shi kuma na al'ula. Haula'i in kuntum, haula'i in kuntum. An fahimta ko? Ko kuma ne ya ce wala huma fil ula min al madmumatayn, aka ne Wala huma min fil ula min al madmumatayn tasilu bayna hamzati wal wa'i kuma awliya ulaik, awliya ulaik, tasiri kenan.
Tasiru.
Wa qawluhu wa bisu'i illa abdala thumma adghama, ay anna ba'd ahli al-ada'i an Qalun wal Bazzi, an Qalun wal Bazzi abdala al-hamzata wawan, kaga ko a ce suwi, thumma adghama fiha al-waw al-ula allati qablaha. An bayyana ko? Sai kuma suwi fi lafzi بالسوء إلا ما رحم ربي، فتصير الكلمة هكذا بالسوء إلا. والبعض الآخر سهل الهمزة الأولى بين بين مع توسط الواو قبلها أو قصرها، shine bisu'i illa, bisu'i illa. Kaga nan kenan ga su'i illa suna da fuska biyu, suna da asalin su fi ghairiha wa kal wawi sahala, sannan su ga fuska ta biyu wa bisu'i illa abdala thumma adghama, ibdali sannan idghami, ibdalul haraka sannan idghami. An banci wannan ko? Yace ala asli qa'idat Qalun wal Bazzi fil hamzatayn al maksuratayn. Wa ma'ana wa fihi khilafun anhuma laysa mughfala, ay laysa al khilafu fi takhfif hadha al lafz an Qalun wal Bazzi mughlaqan. Wato saban da aka samu na a cewa ai tasiri ko kuma ayi wato ibdali thumma sana idghami ba abu ne wanda yake kullalle masdudan an ka daɗe ba wai bal za'i'un mustafir, abu ne wanda ya watsu sananne ga duk littafin kutubul qira'at. An fahimta ko? To kun ji huska ta nawa? Ta biyu ko? Mun ji isqati, mun ji isqati sun bi shi ga maftuha, sannan mun ji tasili baina baina ga maksura da madmuma, ko mun ji ibdalil haraka kuma idghami ga kalmar su illa kawai gare su. Yawwa, to sai mu je huska ta gaba. Ce wal ukhra kamaddin inda warshin wa qunbulin wa qad qila mahdhu al madd anha tabaddala wa fi ha'ula'in wal bigha'in li warshihim biya'in khafif al kasri ba'dhum tala. Yace wal ukhra, yanzu ya magana ula, ya koma al ukhra, alhamza ta biyu, alhamza ta biyu ake magana yanzu cikin wannan alhamzatain din, al'ula wa thaniya fi kalimatayn. Yanzu ya kuma al-ukhra, can ya ce asqat al-ula, to yanzu ya ce al-ukhra kamar din, wato kamar din da yake nuna tasiri ke nufi inda warshin wa Qunbul. Kun ga yanzu ya ɗauko huska ta uku, huska ta uku sai an ka ɗauko rawi na biyu na Nafi'u da rawi na biyu na Ibnu Kathir. Kaga dai ahli samari su ne ka yawo suna sai wannan su mana yanzu an ɗauko rawi na biyu na Warshu da rawi na biyu na Ibnu Kathir, su za su adda fuska ta uku. Yace kamar din inda warshin wa Qunbul, wato za ka yi tasiri wajen warshi da Qunbul. Yace wa qad qila mahdhul madd anha tabaddala. Kai fuska ta farko kamar din ɗin na tasiri ne inda warshin wa Qunbul. Sai ce wa qad qila mahdhul madd, mahdhul madd anha tabaddala. Mahdhul madd kaga madda din tsaba tasiri Kaga fuska ta nawa?
Ba tasiri ba na.
Ta biyu gare su, ta biyu. Yace wa fi haula'in wal bigha'in li warshihim, ga fuska ta uku nan. Yace kaga ga haula'i, haula'i in Me aka samu? Maksura ba da maksura.
Maksura, na'am.
Wal bigha'i ina wal bigha'i in shi ma kaga shi ma maksura ba da maksura. To li warshihim, ga warshu biya'in khafifil kasri, za ka faɗe shi da ya'un mai khafifil kasri, ba tasili ba ne, za ka mai su ya'un khalisa amma khafifil kasri. Ba'dhuhum tala ba'dna hal la yasuka haka an samu fuska.
Thaniya.
An samu fuska uku. Warshu shi ya samu fuska uku. Shi da warshin wa Qunbulin suna da tasiri, warshin wa Qunbulin suna da mahadul maddi. Sai ya ce shi kuma warshin biya'in khafifil kasri ba'dhu, kaga ya samu uku shi. An fahimta ko? To shine ce yadhkuru an-nazim huna madhhab warshi wa Qunbul fil hamzati ath-thaniya min al-hamzatayn al-muttafiqatayn. Ath-thaniya sai duk magana maka ula ce, amma sun ce lukhra ath-thaniya kenan. Kun fahimta ko? Shi yanzu da warshi da Qunbul suna magana ne akan hamzatu thaniya ba ula ba. Amma kun ga Abu Amr al-Basri, kun ga Bazziyu, kun ga Qunbul suna magana akan hamzatul ula, ita suke gayyarawa. Amma shi warshu da Qunbul suna ba ruwansu da hamzatul ula, suna magana thaniya, su ita suke magana kan ita suke taba ba ta farko suna haƙaƙa ta. Kuna ta gani? Yawwa. Yace na'am, yadhkuru huna madhhab warshin wa Qunbul fi al-hamzati ath-thaniya min al-hamzatayn al-muttafiqatayn fi al-haraka min kilmatayn fi al-anwa' ath-thalatha. An fahimta ko? Al-maftuha ba'daha maftuha, المفتوحة المكسورة بعدها مكسورة، المضمومة بعدها مضمومة. يوا يأتي الأول فذكر أنه ورد عنهما وجهان، فسكا بيو غوا da Qunbul da Warsh. الأول تحقيق الهمزة الأولى وتسهيل الثانية. حقق الهمزة ta farko hatta wato أي تسهيل التبي بين الألف بين الهمزة والألف. مثال حتى إذا جاء أمرنا. أمرنا kaga ammi an tabbatar ta farko amma ya tasirin ta biyu. Gawa warshin da Qunbul. Yace wal maksura bayna al hamzati wal ya wal madmuma bayna al hamzati wal wa. Menene ta misalin? Su ihilla, su ihilla, sai madmuma awliya ulaik. Kuma tasiri kenan ga wayannan guda uku, ga wa, ga warshi da Qunbul, ga hamzatu thaniya suke tasiri. Yace alwajhu athani tahqiqu alhamzati alula wa ibdal alhamzati athaniya harfa maddin mahdhin min jinsi harakati ma qablahu. Wato ayi tahqiqan alhamza ta farko, ayi ibdalin alhamza ta biyu, ibdalin na za a yi mata na harafin madda, harafin madda a ja kenan. Ka gane ko? Mahdin, amma kuma idan min jinsi harakati ma qablahu, idan ma qablahu maftuhi ne za a yi shi za a mai jan alif. Idan abin da ya zama ma qablahu maksuri za a mai jan ya madda ta ya. In ya zama madmumi za a mai jan madda ta waw. An fahimta ko? Fathani ya ce fathani, na'am, fathaniyatu min al-maftuhatayn tubdalu alifan, saboda ma qablaha menene? Maftuhi. Wa thaniyatu min al-maksuratayn tubdalu ya'an, don ma qablaha menene? Maksuri. Wal min al-madmumatayn tubdalu wawan. Ku ba misali maftuhatayn. Hatta idza jaa amruna, hatta idza jaa ahadakum al-maut. Shi jaa amruna akwai wata magana yasa ba zai shiga ba. Hatta idza jaa ahadakum al-maut, an fahimta ko? Dan shi wancan dauri gare daurin nan zai hana abun nan ne. An fahimta ko? To sai kuma min bisu ba shi ma ba zai shiga ba. Ina wani kasara ba da kasara min as-sama'i kun, wannan shi akwai ibdali na wanda za mu gane al-kasra ba da kasra dai.
والبغاء إن أردنا.
Eh.
والبغاء إن أردنا.
Shi ma akwai dauri wanda bai dauri.
In ɗin ta biyo bayan su ne.
Eh, to ai zai kawo misali, zai kawo.
Taqaitunna.
Eh, duk in ka biyo zai kawo misali. Yace haula'i in na ne yake, ya ce wa thaniya min tubdalu ya wa thaniya tubdalu waw. Yace wa idha, to ai ga ni kace wa idha kana ba'da al-hamzati ath-thaniya harfa maddin sakin, to shi zai magana. In zan ba'da al-hamzati ath-thaniya harfa maddin sakin, fa ba'da ibdaliha harfa maddin yumaddu miqdar ta. To kaga ja amruna ne, ja amruna. An bayyana ko? Haula'i in kuntum.
Na'am.
An fahimta ko? Amma haka shi in aradna ha'ula mutane alal bigha'i in aradna, in aradna. An fahimta? Zai bayani akan shi. Yace wa in kana ba'da harfin mutaharrik fa yumaddu harf al-madd al-mubdal min harf ath-thaniya bi miqdar harkatayn. Jaa ahadakum awliya ulaika. Kada wani ya ce ai ka san da yawa masu karatun Qur'ani wanda ba san ka'ida ba sai ce ulaika, sai da ga masu shi ma ulaika suke cewa, sai su wannan alama wawan din kuma bai aiki, ulaika ne ba ulaika ba. To amma nan ulaika ba na wawan din ba ne, ulaika wannan maddaci awliya ulaika, ba wawun din gabaci da annan wannan, ita wannan ba ta aiki. Ulaika wannan ibdal ne da an kai ja madda. Kun fahimta? Eh, awliya ulaika. Yace wa qawlun nadim wa fi ha'ula'in wal bigha'in li warshin, shi ata uska ta uku. Kun fahimta?
Sai ya zan wannan qabilil madd lazim.
Ya zan huska ta uku ta Yawwa, ta kuma mutum da daurin da aka samu, ta kuma mutum lazim. Ta zo ta kuma mutum lazim. An fahimta? Ta huska ta nawa? Ummul bi ta shi na wurin bi ta shi ne ce wa fi ha'ula'in wal bigha'in li warshihim. يذكر وجها ثالثا لورش في هاتين الكلمتين هؤلاء إن كنتم. Kai warshi huska ta komi a gare ha'ula'i in kuntum, wace a huska ta biyu?
Ta biyu shi ne ibdaluha min jinsi harakati ma qabla.
Yawwa, ha'ula'i in kuntum, ha'ula'i in kuntum. Huska ta uku ya yi ibdali da madda harka shidda da ha'ula'i da bigha'i, shi a ƙarin da ya samu zai ce ha'ula'i in kuntum ala albigha'i in aradna alhayata ad-dunya. An fahimta ko? So to ya ce fa warada an warshin annahu kana dunya ya maksura ghairu maddiya. Yana ita ga cikin suratul Nur yana mai da ita ya ghairu maddiya. Misali ce ha'ula'i in aradna, ha'ula'i in aradna, wancan na farko kenan. Yana kuma yin ghairu maddiya, ha'ula'i in aradna, in aradna, ya maksura ghairu maddiya. هؤلاء على البغاء إن أردنا، عفوا، البغاء، على البغاء إن أردنا، إن أردنا، ها على البغاء إن أردنا، إن أردنا. An fahimta ko? غير المادية. Yace wa nakhlusu min hadha anna liwarshin fi haula'i thalathata awjuh, anna liwarshin fi haula'i thalathatu awjuh. Warshin yana da huska guda uku ga haula'i. Na farko tashil hamzati thaniya baina baina. Kana tare da ni?
Na'am.
Ya za mu yi shi? Haula'i in kuntum. ثانيا إبدالها حرف مد خالص يمد بمقدار ست حركات. حرف مد خالص. هؤلاء إن كنتم. ثالثا إبدالها ياء مكسورة غير مدية. هؤلاء إن كنتم صادقين. Wannan su ne huskoki guda uku ga Warshi. Na farko ya yi tashili, na biyu ya yi ibdali sittu harkatin, na uku ya yi wato ibdalu ya'a maksura gairu maddiya. Sai kuma ya ce wa fil bigha'i in aradna, Warshi na da arba'atu awjuh. Ga ha'ula'i yana da uku, ga in aradna yana da nawa? Hudu. Na farko menene uku nan da ka sani wanda Warshi kai? Tashili baina baina, sannan ibdalu sittu harakatin, sannan ibdalu ya'un khafifatul kasri ghairu maddiya. To sai na hudu, ibdalu thaniyati harf maddin yumaddu bi miqdari harakatayn, shi aka samu ƙari ga in aradna. على البغاء إن أردنا، إن أردنا، ya ja madda. على البغاء إن أردنا, ya yi ibdalin wannan alhamza ita biya mai da ita ya'un maksura bi miqdar harkatayn, wanda za a ja madda bi miqdar harkatayn. Yace nazara li kauni nun in taharrakat bi haraka, saboda dibe ita nunin ta samu haraka saboda naqalu da an kai bi harakati alhamzati ba'da naqliha ilayha.
Ta tashi daga mi? Ta tashi daga rara, ta koma mutaharrika, saboda sai a ce ina radna. Kun fahimta? Kenan Imamu Warshu yana da huskoki guda huɗu ga alal bigha'i in aradna. Huska ta farko tasili baina baina, huska ta biyu a ibdali mad bi miqdari sitt harakat, huska ta uku ibdal ya al khalisa ghayr maddiya, huska ta huɗu menene? Ai ibdali ita alhamza din amma da ita ya maddiya. Shikenan magana ta kare. Yace wali Warshin fi lin nabi'i, lin nabi'i, lin nabi'i in arada, lin nabi'i in arada. Ko kun ga ya kamata bi gha'i in aradna. To shi kuma ga wannan Imamu Warshu yana da thalathu awjuh, yana da thalathatu awjuh. Na farko tahqiq al-hamzati al-ula wa tashil ath-thaniya bayna bayna, kamar wancan kenan. Lin nabi'i in arada an-nabi an yastankihaha. An bai dubo sai na biyu tahqiq al-hamzati al-ula wa ibdal ath-thaniya ya'an khalisatan tumaddu bi miqdar sitt harakat, kamar wancan ibdali shi ma.
Na'am.
Lin nabi'i in arada an-nabi an yastankihaha.
Na'am.
Sai na uku تحقيق الهمزة الأولى وإبدال الثانية ياء خالصة تمد بمقدار حركتين لكون النون تحرك كما هو تن. للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها.
Na'am.
An fahimta? Yawwa. Yace amma kalimatu minan nisa'i in ittaqaytunna, nama an samu alhamzatani maksuratayn fi abin fi kalimatayn. Yace faɗi Warshin wa Qunbulin, nan Warshi da Qunbul sun haɗu. Warshi da Qunbul al-awjuh ath-thalatha al-madhkura, fuskokin nan guda uku da anka ambata, Warshi da Qunbul suna da fi lin nabi'i in arada, illa annana naqulu fil wajhi ath-thalith inna al-ya'a tumaddu bi miqdari harakatayn, ya'un za a yi mata madda harka. Ka huska uku da aka ambata, wace wace da wace? A ce misali minan nisa'i in ittaqaytun. Na biyu minan nisa'i in ittaqaytun. Sai na uku ya ce to na uku zai bambanta, ya ce za a yi maddi ne, ba za a yi ya'un khalis mai da alhamza ya'un khalisa la tumaddu ba, to yanzu maddiya za a yi. Yace tumaddu bi miqdar harakatain li kawnin taharakat takhallusan min iltiqa'i sakinain, saboda ta ya'un din ai in ittaqaytun wannan ta da kasara, saboda wucewa ne za a yi, inda in an ka tsaya ga ɗauri gare ta, amma wucewar da yi takhallusan min iltiqa'i sakinain, dole kaga sai za a yi ta madda kenan. Me za a ce? Linnabi minan nisa'i in ittaqaytun. هذه الأوجه الثلاثة خاصة لورش وقنبل في من النساء إن اتقيتن. أما البواقي التي سبقت كانت لورش فقط.
نعم.
هل أنتم معي؟
نعم.
Yace wali Warshin fi falamma jaa ala Lutin, jaa ala, za mu ga cewa alhamzatan ne muttafiqatan fil haraka. Suratul Hijr, wa laqad jaa ala Lutin. Suratul Qamar yana da khamsatu awjuh, sun zai a mawdi'an cikin Qur'ani. Falamma jaa ala Lutin wa laqad jaa ala Lutin nuzur. Yace al-awjuh thalatha, uku ne da ka sani na farko, tashili, ibdal sitt harakatin,
Kuma madda ibdaluha madda yani من جنس حركة ما قبلها مدا مشبع.
madda Yawwa. Yawwa, harkatani, harkatani. Na'am. Yace to alwajhan sai ƙara zai ƙara guda biyu. Arrabi wal khamis, ibdal hamzati thaniya alifan yumaddu bi miqdari sitt harakat, saboda in madd badal min qabil madd badal aw bi miqdari harakatayn, shine huska ta wannan. Yanzu zaka ce falamma jaa ala Lutin al-mursalun, mursalin ne ko mursalun? Ha? Jaa ala Lutin المرسلون. فلما جاء آل لوط المرسلون. An fahimta ko?
Kun ga huska ta biyu kenan, ba tasiri. Falamma jaa ala lutin al-mursalun. An fahimta ko? Ko kuma na uku, falamma jaa, falamma jaa ala lutin al-mursalun. Sune huskoki guda uku wanda aka sani. Sai ƙari ibdal hamzati الثانية ألف يمد بمقدار ست حركات. Amma yadda alhamza ta ba tasiri ba, amma yadda ta harka shidda ba ta tasiri ba. Falamma jaa wal maddu ma zala a'dala. Yace in harfu maddin qabla hamzin mughayyir, idan aka samu harafin madda kayan alhamza wadda za a yi taghyirin ta, to ya juz qasru, ya halatta a yi qasrin harafin madda ɗin nan. Amma wal maddu ma zala a'dala, wannan taghyirin bai hana kuma a ja madda ɗin. Kamar misali, ja amruna, kaga an samu harafin madda. Harafin madda shine alif, amma alhamza da za ta sa ai madda ta samu matsala, an yi isqatin ta ko an yi tasirin ta. Kun fahimta ko? To wannan ta isqatin da an kai ko wannan taghyirin bai hana a ja madda din, kuma bai hana a yi qasu. Kana cewa ja amruna, kaga yajuz qasru, kuma kana cewa jaa amruna, jaa amruna, kaga menene kai tasirin alhamza jaa amruna, ka yi tasirin ula, ka tabbatar da ta dini, kuma ka ja maddin ka. To shine Imam Shafi'i ke wadi na wurin. Yace yadhkuru an-nazimu anna harf al-madd idha waqa'a qabla hamz mughayyarin bi tashil, kama inda Qalun wal Bazzi. Yace wa fi ghairihi kal ya wa kal wawi suhila fi al-hamza al-ula min al-maksuratayn aw al-madmumatayn fa fihi wajhan: at-tawassut wal qasr. Tunda su Abu Amr al-Basri da wane ne, Qalun da Bazzi sun wafaqa ga maftuhatayn, ga maksuratayn da madmumatayn suke tashili. Yace to wa tawassut yuqaddam fi halati at-tashil, sannan mutum zai tashili to yayi tawassut din harka huɗu ya ashi aka gabatarwa, li wujudi athari al-hamzati lit-tashil, saboda za a samu atharin al-hamza. Jannan da kai harka huɗu, kaga kai tashili saboda akwai alamun, akwai dan sauran mishimishin alhamza ne, to ana kaddamar da shi. Yace wa idza waqa harfu al-madd qabla hamz mughayyarin bil isqat, in ko zai isqat ne shi ma fi wajhani: al-qasr wa tawassut, wal qasr muqaddam. To shi ga isqati an gabatar da kai qasr saboda gaba da ɗauke alhamza. Kuma da fi hada isqat al-hamza al-ula li adam wujudi athar lil hamz, kama inda Abi Amr, kama waki wannan Abu Amr, wa fi anwa'i al-hamzatayn min kalimatayn muttafiqatayn fi al-harakati kulliha, wa inda Qalun wal Bazzi fi al-maftuhatayn. To nan wurin an so ka gabatar da qasr. Hatta idza jaa amruna wa farat an-nur, misali, hatta idza jaa amruna, hadhihi qira'atu man? Abu Amr al-Basri wa Qalun wal Bazzi fil fath wafaqa. Shikenan, to ana kaddamar da qasr saboda me? Ai isqatin al-hamza. Amma idan inda a ce su wannan ne, a ce ba maksuratayn ne, kaga abin da aka kaddamarwa kai mi? Kai a tawassut, saboda akwai atharin alhamza gare su inda ga maksuratayn ne ko madmumatayn. Awliya ulaik, an so kai harka huɗu, kaka ce awliya ulaika. Amma Qalun, ga Abu Amr al-Basri, sai ka ce awliya ulaika. An fahimce ni? To. Yace fa'idatani muhimmatani. Awwalan, li Abi Amr min riwayatayn fi nahwi hatta idha jaa amruna wa ha'ula'i in min dunihi aw min duni awliya lahu wajhani. Qasr al-madd al-munfasil. Wa ake magana yanzu na Abu Amr al-Basri. Wa asqata al-ula fi ittifaqihima ma'an idha kanata min kalmatayn fatal ala. Yace fil anwa'i thalatha yana da qasr al-madd al-munfasil. Kace hatta idha jaa amruna ha'ula'i in kuntum min dunihi awliya ulaik. Lahu wajhani, qasr munfasil, kun ji na faɗe shi. Wa qasrun wa tawassut harf al-madd al-waqi qabla hamz al-mughayyir. Ko kai qasr ko kai tawassut kuma. An fahimta ko? Ga harafin madda wanda ya zo kamin alhamza mughayyara. Wane ne harafin madda kan alhamza mughayyara? Ja amruna alif. Kana ce ja amruna, kana cewa ja amruna.
Fuska ce ta biyu kenan. Ko kai kasur ko kai tawassul. Fuska ta farko kai kasrul madd munfasil, duk wanda kai daidai ne. Lahu menene? Wajhan: al-ula al-qasr, الثانية التوسط. انتهى الكلام. Kun fahimta ko? Waliduri an wajhan thalith, Duri an Abi Amr, ya can Abu Amr ne bi akmali. To sai Duri yanzu ya karu da wata huska shi kuma, yace wa huwa tawassutul madd al-munfasil fil anwa'i thalatha. Shi Duri yana tawassulin madd al-munfasil ga anwa'uka na guda uku. Kadhalika ma tawassud harf al-madd, sannan kuma ya tawassud harfin madda alwaqi qabla hamz al-mughayyir bil isqat. Kun fahimci abin da ake nuni a nan? Ainihin can da ya ce mu dawo baya, ya ce li Abi Amr min riwayatin fi nawi hatta idza jaa amruna, ay hatta na nan madun munfasil ce. Wa haula, kun ga haula madun munfasil, ha madun munfasil, la ya madun muttasil ko? Yace min dunihi, kun ga madun munfasil ce, tana nan ta zo farko, wanda ba ita muke magana ba, amma ga ta zo. To yace ita munfasil din ga yana da qasurul madun munfasil anwa'i thalatha. Kaga sai ya ce menene? Haula in kuntum, yayi kasrul munfasil, ko kuma hatta idza jaa amruna, yayi mi kasrul munfasil da ita farko ta amma ta biyu muttasil ce. Kuna biye da ni? Ko kuma min dunihi awliya ulaik, yayi mi kasrul munfasil. Yace kuma qasrul munfasil fil anwa'i thalatha wa qasrun wa tawassud harf al madd al waqi qabla hamz al mughayyir. Hukunci na farko qasrul munfasil, ita kuma na biyu din maddul muttasil wanda aka samu hamzul mughayyir ɗinta, aka same ta zo bayan hamzul mughayyir, a hamzul mughayyir ta zo kayan harafin madda, to nan wurin ana kana da dama kai kasur ko kai tawassul ga wannan fuska din. Ko gane abin da ke nufi? Ko a ƙara bayani? In ka ce misali ba na farko yanzu da muka ɗauki ha'ula'i, ha mene ne?
هؤلاء مد جائز.
Madul munfasil ce, ha madul jaiz munfasil. To kana da kasur gare ta fuska ta farko. Sannan ga la'i kana da kasur ko tawassul. Kaga dama kai kasur ko tawassul ga la'i, amma ga munfasil kai kasur, fuska ta farko kenan. Kace haula haula in kuntum, ko kuma haula in kuntum. Kaga kai na farko kai kasur, sannan kai tawassul ga hamzul mughayyir. Na biyu kai kasur duk gare su baki da ita fuska ta farko gare shi. An fahimta? Gawa Abu Amr al-Basri. Sai huska ce ta biyu shine qasrun wa tawassul. Huska ta biyu shine qasrul madd al-munfasil, qasrul madd al-munfasil wa tawassut harf al-madd al-waqi qabla hamz al-mughayyir bil isqat. Ya zan qawlan wahidan, wan kana da maka kai tawassul kai qasr, wan kuma qawli wahid za ka yi qasr kai tawassul. Kun gane abin da ke yanzu? To sai na uku, fuska ta uku da aka samu zama cewa guda biyu. Na farko kai kasur ga duk biyu duka gaba ɗaya, na biyu kai shi kenan. To na uku wannan shi Duri yake bada shi tawassul ɗin munfasil. A can ba mai tawassul ɗin munfasil ba. Duk wannan da muka duk kasur ake yi. Na kasur na biyu ne ke da tawassul, amma na ko duk fuskokin guda biyu kasur gare. To wannan na uku da shi Duri yake banta, to akwai tawassul ɗin munfasil. Haula in kun ce tawassul munfasil fi anwa'i thalatha, idan duk ayi tawassul munfasil, kadhalika ma tawassul harf al-madd hamd al-mughayyir. Bai yiwa kai tawassul da madd munfasil sannan kai kasur, bai yiwa. In kai tawassul ga wannan, to shi ma dole kai tawassul, tawassul, tawassul. Wa yake banta da wannan? Duri. Shi a ƙarin na uku da aka samu. Wancan wanda qalu, wanda Abu Amr al-Basri kuma Duri na tare da shi, kai kasuru kasuru, kai kasuru tawassul. Wannan na uku wannan Duri ɗaya ke wanda shi tawassul tawassul. Hal antum ma'i? Yawwa. Yace thaniyan liqaluna wal Bazzi fi nahwi hatta idza jaa amruna wajhan. Sannan ga wani sabo, dama mun ce fil fatihi wafaqa. To su Qalun da Bazzi kuma su mun sami suke yi isqatu lula. An bayyana ko? To sai ce shi Qalun da Bazzi suna da huska biyu ga hatta idza jaa amruna. Yace huma qasrul madd al munfasil ma'a qasri wa tawassut harf al madd al waqi qabla hamz al mughayyir bil isqat.
Kuma kamar wancan kenan. Ai ƙasar munfasil, sannan ai kasur ko tawassul, duk dai kasur ne. To sai Qaluna yake ya koma irin na Duri Abi Amr, shi kuma ke banta da fuska ta uku. Can Duri yake banta, Duri rawi athani amman rawi al-awwal an Abi Amr, shi kuma Qalun rawi al-awwal kun sun keɓanta. Rawi na farko ga Abu Amr ya zama shi ɗaya can wani ya ƙara fuska ta uku. Rawi na farko ga wani shi ma na wani ya hita dan na ɗaya da suna muwafaka ga abubuwa. To shine sai ce wal Qaluna wajhun thalith wa tawassul al-mad al-munfasil wa tawassul harf al-mad baqi qabla hamd al-muqayyad. Ka kamar Duri Abi Amr kenan.
Na'am.
Kun fahimta?
Na'am.
Kenan da Duri Abi Amr da Qalun sai muwafaka ƙarin fuska uku.
Aiwa.
Kuna tare da ni? Yace wala huma ay al-Bazzi wa Qunbul fi nahwi ha'ula'i in wa Qalun wal Bazzi wajhani fi nahwi ha'ula'i in min duni aw min duni aw la ulaika suna da kuma ali al-qasr al-madd al-munfasil wa tawassul wa qasr al-harf al-madd al-waqi, kamar wancan duk qasr ne ba tawassul. Ga ha'ula'i in kuntum ko ha'ula'i in kuntum, amma shi na farko dai munfasil ta da harkar ta guda biyu, amma na biyu ne ke da harka biyu ko huɗu gawa ga Qalun da Bazzi. Yace wa liqalun wajhun thalith, ya ƙara keɓanta kuma, wa huwa tawassul al-munfasil wa tawassul al-harfi, kamar wancan. Yace haula in kuntum, ko dan ke ka'ida duk wanda yayi jammadul muttasil to bai hawa ƙasar madul muttasil, dan aqwal mududi lazimun famattasal fa dhun fisalin fa badal. Shi ta ka'ida aqwal mudud wanda ta ko ta kari lazim famattasal, sannan madul muttasil, sannan fa dhun fisalin fa badal, sannan madul munfasil. So ka bai yiwa a ce an ja mara ƙarfi an rawana mara ƙarfi, bai yiwa. Da saboda an kuna an ƙari to bi an bai zan canza ba. Duk wanda ya ja muttasil munfasil to dole ya ja muttasil. In kai kasuru ga munfasil to dole ita ma muttasil ta zan da kasuru ko ta zan tawassul. In ta zan tawassul ba ma'ana da mata yau ga ƙarfi. Kuke a ƙa'ida ko? Yawwa. Ya ce in tabi Kitabul Wafi, wannan duk bayanin da ya kawo wani kashe-kashen da komi wanda ka buƙata mutum ya tsaya kaza cikin Kitabul Wafi ya samu su. Yawwa. Yace wa tasilu al-ukhra fi ikhtilafi ma sama tafi ila ma jaa ummatan unzila nasha'u wa sabna was sama'i yawitina فنوعان كن كاليا وكالواو سهلا ونوعان منهما ونوعان منها أبدلا منهما وقل يشاء إلى كالياء أقيس معدلا وعن أكثر القراء تبدل واوها وكل بهمز الكل يبدا مفصلا. Yanzu mun gama da maganar mutafiqatani, yanzu an dawo maganar mukhtalifatani kuma. Wanda duk wancan magana da muka yi duk akan wanda fataha ba'da fataha, kasra ba'da kasra, dhamma ba'da dhamma. Yanzu za a magana fataha ba'daha kasra ba'daha dhamma, dhamma kasra ba'daha fataha ba'daha dhamma. An bayyana ko? Ko kuma dhamma ba'da fataha ba'daha kasra. Kuma guda tara ne. 3 plus 3 9. 3 times 3 kai 9. Guda ɗaya babu shi, guda ɗaya babu cikin Qur'ani. A samu maksura ba da dhamma ita babu ta. Kamar ka ce fil ma'i umam, fil ma'i umam i'o, to babu cikin Qur'ani, ba misalin ta Qur'ani. To saboda wanda cikin Qur'ani guda takwas ne. An samu fataha ba da kasra ba da dhamma, an samu kasra ba da fataha ba da, an samu dhamma ba da fataha ba da kasra, an samu kasra ba'daha kasra ba'da fataha, babu a samu kasra ba'daha dhamma cikin Qur'ani, babu shi. Kamar ka ce fil ma'i umam, babu shi Qur'ani shi. Sai zan takwas an ka samu. To duk magana za mu yi akan takwas ɗin yanzu. Shine ce wa tasil ukhra fi ikhtilafi ma sama. Can ya ce wa tasil ukhra alhamdataini bi kalmatin sama. Kun ga sama sun sake dawo da su ake su ko wancan fi kalma nan ma suna nan suke tasiri. Yace wa tasil ukhra fi ikhtilaf, kuma nan wurin ba magana alhamd ay isqadin ula kala, sun dawo ga asalin su dai al ukhra ta biyu suke mata tasiri in sun zan mutafaqatayn mukhtalifatain al haraka. Yace tafi'a ila, kaga tafi'a ila An samu maftuha ba'daha menene?
Maksura.
Eh, ja'a ummatan maftuha ba'daha mi?
Madmuma.
Unzila. Yace haka aka saukar da su. Sai ya ce nasha'u asabna, kaga an samu madmuma ba'daha mi?
Maftuha.
Was sama'i awi sama'i'a maksura ba'daha.
Maftuha.
Yace to fa naw'ani qul kal ya wa kal wawi suhila. Nau'ukan guda biyu za ka yi tasirin su kamar ya'un ko kamar wawu. Kamar ka ce a tafi ayila, kaga kaliya kaliya. حتى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى. أفهمتكم؟ وكالواو سهلا ko kace ya sha'u ila, ya sha'u ila. An fahimta ko? Ko kace ya sha'u ila, shi yana da fuska biyu. Ya sha'u ila kana iya tasili kamar wawu, kana iya tasili kamar yawo. In kai tasili kamar wawu dibin harafin da hamza ula madmuma ce. In kai kamar yawon dibin hamza thaniya wanda aka tasili maksura ce. Duk ya za mu gaba ne. Yace wa an akthar al-qurra'i tubdal wawha. Yace amma ga mafi yawan qurra'u ana ibdal wawu ta ce ya sha.
ونوعان منها.
Fa naw'ani qul kal ya wa kal wawi sukila. Shine yake cewa wannan nau'ani guda biyu, nasha'u wa sabna wa sama'i yawitina, kal ya wa kal wawi, nasha'u wa sabna sama'i yawitina. Fa naw'ani qul kal ya. Yace wa naw'ani minha ubdila, ga sunan ya sha'u ila dinga ubdila minhuma. An bayyana ko za a ibdalin su. Wa qul ka ce ya sha'u ila ko ya sha'u ila, uila ko uila, kal ya'i aqyasu ma'dila, ka ɗauke shi kamar yawon shine a ƙiyasin, wato ƙiyasin da ya fi adalci.
Na'am.
Eh, ya sha'u ila. Yace wa an akthar al-qurra'i, amma mafi yawan qurra'u ahli al-ada tubdal wawha ya sha'u ila. Wa kullun bi hamzil kulli yabda munfasila. Za mu ga da bayani yake. Yace yadhkuru an-nazimu fi hadhihi al-abyat حكم الهمزتين المختلفتين في الحركة من كلمتين، وبين أن أهل السماء يسكنون الهمزة الثانية في النوعين الآتيين. أهل السماء سوكي تسهيل كما قال الهمزة تبين. الأول أن تكون الهمزة الأولى مفتوحة والثانية مكسورة في أيلة، وتسهل الثانية بين الهمزة والياء، ولذلك قال قل كالياء. أم بين تكون؟
نعم.
الثاني أن تكون الهمزة الأولى مفتوحة والثانية مضمومة، نحو جاء غمة، وتسهل الثانية بين الهمزة والواو، لذلك قال وكالواو سهل.
نعم.
ثم ذكر أن أهل السماء يبدلون الهمزة الثانية في النوعين الآتيين. سنة إبدال الهمزة الثانية على النوعين الآتيين، أن تكون الأولى مضمومة والثانية مفتوحة. السفهاء على. ها؟ قلنا الأولى مفتوحة مضمومة، الثانية فتبدل الثانية واو. ها؟
نعم.
السفهاء ولا إنهم. كوكما أن تكون الأولى مكسورة والثانية مفتوحة. من السماء يويتنا، فتبدل الثانية ياء، ولذلك قال ونوعان منها أبدلا منهما، أي أبدلا من جنس حركتهما. An fahimta ko? Min jinsi harakati ma qablahu. Kaga min jinsi ma harakati قبل الهمزة الثانية ضمة، من السفهاء ولا من السماء يويتنا الكسرة. ثم ذكر النوع الخامس والأخير، sai wani nau'i na biyar. Yace wa naw'ani minha, shine wannan da ke cewa ya ce yasha'u ila kal ya'i aqyasu ma'dila, ay annahu idha kanat al-hamzatu al-ula madmuma والثانية مكسورة، نحو يشاء إلى صراط مستقيم الملأ إني، ففيه وجهان. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم، إني ألقي إلي كتاب كريم. Yace التسهيل بين الهمزة والياء، وقال عنه كالياء أقيس معدلا، أي تسهيل بين الهمزة والياء. Misali a ce من يشاء إلى صراط مستقيم.
نعم.
Ai tashili amma ai zuwa ga ya'un. الثاني na biyu الإبدال واوا خالصة. Shine cewa an أكثر القراء تبدل واوها.
نعم.
Sai a ce من من يشاء إلى صراط مستقيم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. Ko kuma إبدالي واو خالصة. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. An fahimta ko? To, ya ce باقي القراء غير أهل السماء وهم ابن عامر والكوفيون. Shikenan, ya bakwai ne. Ibn Amir, kufiyun, lahum taqiq al-hamza, yanzu ba ruwan su haka suke yi. وإذا وقفت على الكلمة التي آخرها الهمزة الأولى وفصلت عن الثانية فلا بد من أن تبدأ بهمزة محققة. Yace in ka tsaya akan alhamza, kamar ka ce من السماء, to bai ka wuce ka ce ya wuce na kuma sai ka ce a wuce na. Shi ne ce kullum bi hamzal kulli yabda mufassila. An fahimta ko? In ka yi waƙafi, dama abin da ke sa a yi hukunci idan ka haɗa alhamza guda biyu, da ka suke guda kuma guda, to ko ci ta nan ba shi kenan, ba zan sun hita da sunan hamza ce dan mufassalin. Shi ne cewa kullum bi hamza kulli yabda mufassila, kowa na fara da alhamza ce dukansu idan dai yana da kullum bi hamza, kowa na fara da yabda mufassila, yana farawa da alhamza inda ya fassale ta. Kun fahimta ko? Yace فلا بد من أن تبدأ بهمزة موافقة لكل قراءة، لأن هذه التغييرات في الهمزة الثانية لا تحدث إلا حالة وصل الكلمتين ببعضهما. Sai ka haɗa su wannan aiki kai da ya zama ka so ana alhamza su da kowa ya sani, ba maganan wani tasiri ko ibdali ko kaza, shikenan. An fahimta ko? Allah ya samu gani. Yace wal ibdalu mahdun wal musahhalu bainama wal hamzu wal harfu alladhi minhu ushkila. يوضح لنا الناظم في هذا البيت شيئين. Imam Shatibi yana so ya bayyana mana abubuwa guda biyu a cikin wannan baiti na ƙarshe a cikin wannan babi. Yace awwalan haqiqatul ibdal. Menene haqiqanin ibdali? Yace huwa annaka idza abdalta al-hamzata alifan aw wawan aw ya'an fala budda min ibdaliha harfan khalisan la yabaqa fihi sha'ibatu min al-hamza. Haqiqanin ibdali, ya ce ibdali, to za ka tabbatar da harafin da kai ibdali ne kawai. In alif in fataha ce za hatta idza jaa ahadakumul maut, ba ka ta ne kai ahadakumul maut, ka ibdalin hamza alifan khalisa. Min as-samaa'i, kaga i ba ka ta i ibdali khalis. Awliya ulaik, shi yasa ulaik wannan wawan ce ibdali ce, ba wannan wawan ce da annan wanda ba ta aiki ba. Ko fahimta ko? Za ka tabbatar da harafin tabbatarwa ta gaske, wawan ne wawan ne, alifin ne alifin ne, kowa duniya ƙarar ji shi alif ne, kowa ya ji yawon ce kajja, kowa ya ji wawan ne kajja. Shine ce wal ibdalu mahdhun, kai ibdali tsintsa, kakka shigar da wani abu bai zan bai da ta shayi ba. An fahimta ko? Yace wa na'am, ودائما في حالة الإبدال يكون الحرف المبدل من جنس حركة ما قبله. Yace ga ibdali lalle dole ne ya zan harafin da zaka ibdalin sa ya zan yayi wato ya bi jinsin harkar abin da in kasra ce kasra ya'un, in fata ce alif, in wawun ne ya zan. Yace fa in kana ma qablahu maftuhan yubdalu alifan, wa in kana ma qablahu maksuran yubdalu ya'an, wa in kana ma qablahu madmuman yubdalu wawan. Shikenan. ثانيا abu na biyu ya ce wal musahhal bainama والإبدال محض والمسهل بينما هو الهمز والحرف الذي منه أشكل. Yace حقيقة التسهيل da ga masu wannan baitin guda da yi. Yace huwa nutqu bil hamzati musahhala bayna al hamzati wal harf alladhi tashakkalat minhu harakatuha. In za ka tasila al hamza, za ka yi ta ne tsakanin alhamza da harafin da ya zan wato jinsin harka harafin da za ka wato sasila ya gabata za ka yi. فالهمزة المفتوحة، الهمزة da abu da fata tusal bayna hamzatul alif. Jaa amruna, amruna, kaga baka yi kasra ba, baka yi dhamma ba, baka sa ya'un ba, baka sa mi ba, wawun ba. Amruna, alif din dai ne. Haka nan wal maksura min as-sama'i, kaga baka shiga alif ba, ya'un din dai ce kai mata sini ko kuma al madmuma tusahal baina awliya ula ula ula. Kun fahimta? Shine ce wal ibdal mahdun wal musahhal bainama Wal hamzu wal harfu alladhi minhu ushkila. Ina fata an fahimci karatun. Karatu ne buƙata a tsaya a yi nazari sosai. Na ba ku damar as'ila wa tadribat insha Allah usbul qadim Allah ya sai kuma kai kuma ake zuwa, kowa ya taho, eh, da a je wata koyi a wani insha Allah. Allah ya samu dace da mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.